To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Mutanen Kano, kowa ya waye, ya buɗe idansa tar, maza da mata da yara. Yaya za a ce mutanen nan, mutane su tashi tun safe su kafa layi suna jefa ƙuri'a? Allah ya ba su nasara, suka kada gwamnati mai ci, amma aka samu wasu ruɓaɓɓun mutane, wannan ɗan takara na yanzu ruɓaɓɓe da wannan ɗan takara na dubutinsa ruɓaɓɓe, suka je suka yaga ƙuri'a. Mutanen Kano za su manta da wannan? Aka yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe, aka zo aka ƙirƙiro ƙarya da gaskiya. Wasu mutane marasa ƙima da daraja da mutunci suka ɗaure musu gindi, aka zo aka yi wannan. Wani cin mutunci ne ba a yi wa mata a gama ba? Wani irin cin mutunci ne ba a yi wa mutanen? Ka zo ka ce za ka zaɓi PDP, a tsare ka. An wa mata fyaɗe, an zubar musu da jini, an ci mutuncin al'umma. Sannan ba mutum gwarin gwasara ba ne ya zo ya ce zai zaɓi wa'annan mutanen. To na rantse da girman Allah, da APC da PDP ruɓaɓɓun jam'iyyu ne, sun riɓe. Jama'a, jela tsaka ce, mu ƙarasa ruburbuɗa su, ba abin da za su iya wa talaka. Mu dai a jihar Kano, Abba Gida Gida, mutum mai kima da daraja da mutunci, dan manya, ya ci gwamnati da izinin Allah. Wannan tana mutanen jihar Kano, kar ku yadda da wannan iskancin da suka fito da shi, suna bi suna yaudara al'umma. Akwai matar da ta zo gidana tana kuka, ta ce da ni an mata alkawarin za a bata buhun shinkafa, an karɓi katinta na zaɓe. Muna nan muna sa rubuta mata abu, na haɗa ta ta je ta shigar da ƙara a bata katinta. To suna nan suna bi, ƙarya suke. Me jiya ta yi bare yau? Yanzu da kuɗin ka kana ganin su sun zama lambobi, abinda za ka ci. Me kuke tunani? ‘Ya'yanmu da matanmu da ‘yan uwanmu duk an firgita kowa a lunguna. Ka je ka binkita, da ke da kai da ni, mu je ka binkita ka ji ya ‘ya'yanka suke cin abinci a kullum. Kullum lalata ‘ya'yan mutane ake yi saboda me? Wannan gwamnatin ta daraja sun lalata komai, harkar tsaro sun lalata, harkar lafiya sun lalata, harkar karatun ilimin yaranmu duk ya lalace. A wannan za ka yi tunanin duk mai kishin jihar Kano, ba wani malami ko wani basaraki ko wani mai mulki ko wani abu da zai zo ya gaya ma wai ya ce ka zaɓi wayannan mutanen. Billahi lazi, in ya faɗa kowa ya duk kimarsa, to bai da mutunci, don ba mu harkar mutunci ba ce. Don haka muna gaya mutane ba tsoro, mu masu biyayya ne ga hukuma, amma muna gaya mutane, billahi lazi la ilaha illa huwa, bi rabbil ka'abati, ba za mu yadda da raini da rainin hankali ba. Ka kalle mu, ba mu fi siffar kare na mu ba. Na rantse da girman Allah, akan wannan abun bana bakin rai bakin fama, sai dai rayukan mu su mutu, sai dai a ɗauke mu, ba za mu ƙyale ba. Muna gaya mutane mu masu biyayya ne, za mu yi doka. Idan aka yi zaɓe, abin duk sakamakon da muka samu, mu masu yadda da kaddara ne. Amma ba yadda za a yi muna da yawa ba a fi mai yawa ba. Yan tsirarin mutane, kamar yadda maulanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, yan tsirarin mutanen nan su zauna. Dama ya ba da umar. Muna da sanar da mutane, kowa ejan kowa mara kunya a bakin akwatu, kowa ejan kowa mara kunya. Ni Sharuwa Buta Bula ina sanarwa, 44 local government, duk wanda ya ɗaga mana ɗan yatsa sai mun karya. Na rantse da girman Allah, shiru shiru ba tsoro ba ne. Allah ka ba mu nasara. Amma muna gaya mutanen jihar Kano su farka. Yan kasuwa an lalata, fitilar titi kadai da aka kashe ya kamata a ce mun kada gwamnatin nan saboda ita. Ballantana me ya rage? Jela tsaka ce.